Ali Nuhu ya yi wa wanda ya masa shari'a Allah ya isa. Jidda Garko ya hasashen zai iya mutuwa kafin zaɓe. Mawaƙin siyasa kuma abokin Dauda Kahutu Rarara, Jidda Garko, a wani bidiyo da ya wallafa a shafinsa, ya bayyana wani hasashe da ya yi akan lamarin siyasar ƙasar nan, inda ya ce ya yi hasashen kafin satin zaɓe Shekarau da ya je ya haɗe da Kwankwaso za su rabu. Ma'ana Shekarau zai bar jam'iyyar NNPP mai kayan gwari. Kana Jidda ya ƙara da cewa a yayin da Shekaru zai fara shirye-shiryen fita daga jam'iyyar, shi jikin shi ya bashi shi kuma wani abu zai same shi, walau na daɗi ko na rashin daɗi, in ma a tafiyar siyasarsa da Asiwaju ko a rayuwarsa da iyali ko a cikin ahalinsa ko ma rayuwar ɗungurungum gaba ɗaya. Mai masa bidiyon ya tambaye shi da me dogara, inda ya bayyana wata ilhama ce kawai Allah ya kimsa masa, yake ji a ransa, kuma a rubuta a ajiye. To sai mu ce Allah ya sa mu ji alheri.
Sannan abin da ya faru akan maganar mai martaba Sarki Sunusi Lamido Sunusi na ce bisu zai shiga badala, Allah ya tabbatar da wani.
Gaskiya ne, mun yi haka ma da ke shi ma.
Ga issue ɗin Asiwaju kuma abu, to zan gaya maka wani abu da za ka yi mamaki.
To.
Kuma ka rubuta ka aji.
Gashi na rikodin karewa.
Ba an yi primary election na APC, Asiwaju ne ɗan takara shekaran jiya ba? Satin da ya wuce kuma Atiku ne ɗan takara.
Atiku ya zama ɗan takarar PDP shi ma.
Sannan a cikin sati 2 ko wata ɗaya, sati 3 da suka wuce ko 4, Shekarau ya koma sun haɗu da Kwankwaso.
Kwankwaso. Haka an yi haka a Kano.
To za ka yi mamaki, zai wuya Shekarau da Kwankwaso su kai satin zaɓe a jam'iyya ɗaya. Zai wahala.
To me dalilin ka?
Kawai ina ga wannan zaka ce zai faru ne in dai ba kuma Allah ya kawo takaddara ba, sai ya faru, sai ya faru, sai sun rabu.
To.
Sannan abin da zai baka mamaki, ba bokanci ba ne, zai wahala satin da Shekarau zai fara yunkurin fita daga jam'iyyar Gwari, satin da su rigima da Kwankwaso, ni ɗin da nake maka wannan maganar, in ba sa ba a wannan satin wani abu zai same ni, in ma dai na rashin daɗi ko kuma na daɗi.
NNPP. To Allah sa mai daɗi.
Jikina ya fara bani ina da wani ƙalubale da nake fuskanta nan gaba.
To Allah sa ka ji mu ji mai kyau mu ga mai kyau.
Zai wahala kafin zaɓe wani ƙalubale ni ma bai faru da ni ba, in ma a gidan Asiwaju, in ma a rayuwata da iyali, in ma a family na, in ma kuma rayuwar ma ɗin gurgun ɗina.
To.
So akwai abin da in kai ba Allah zaɓi, in Allah ya ƙarfafa ma tunani a kai, to in dai ka yarda shi da mai, to normal.
Gaskiya ne.
In ka tafi akan wani abu zai wahala ka samu.
Gaskiya ne.
Wannan wani abu ne kawai da Allah yake kimsa ma a zuciyata, amma ba bokanci ba ne.
Ha, to Na yarda, na yarda.
Yanzu misali. Yanzu misali.
Amma
A nan kuma wani matashi ne a dandalin TikTok mai suna Muhammad Hassan MB ya kalubalanci Ali Nuhu da cewa ya yi wa Abubakar Sani butulci. A cewar sa, mawaƙi Abubakar Sani ya yi namijin ƙoƙari wajen ganin Ali Nuhun ya kafa kamfaninsa na FKD ta hanyar yin waƙoƙin fina-finan kamfanin. Amma yanzu Abubakar Sani yana shan wahala, Ali Nuhu bai taimake shi ba.
A ɗan taɓo matasa da abin.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bayan gaisuwa tare da fatan alkhairi. Yau dai za mu ɗan yi wani ɗan chapter akan Ali Nuhu da Abubakar Sani, mawaƙi kenan. Abin da nake so in tambaya a nan 'yan TikTok. Sau da yawa na san suna kallon fina-finai na da can wanda suka wuce, wanda Ali Nuhu yake yi, da kuma na Sani Danja wanda yake yi. To gaskiya mu yanzu mun yi ittifaki, mun ga cewa a cikin mawaƙa na da waɗanda hazaƙarsu da ƙoƙarinsu ya tabbatar da kamfanin FKD ya ɗaukaka, daga cikin waɗannan mawaƙan babu wanda ya kai Abubakar Sani. To amma kuma a yanzu kuma daga cikin waɗanda suke shan wahala, magana ta gaskiya babu wanda ya kai Abubakar Sani daga cikin mawaƙa. Sannan kuma wanda ya yi wa waƙar ya ɗaukaka da waƙoƙinsa, aka sa waƙoƙinsa a fim, sanadiyar wa'annan ya ɗaukaka, kowa ya san wannan shine Ali Nuhu mai FKD. To magana ta gaskiya, Abubakar Sani yana cikin yanayi. Bai kamata a ce kamar Ali Nuhu a lokacin da yake neman tashe ido rufe, Abubakar Sani ba shi gudumowa tashe, Ali Nuhu ya ɗaga, kuma wai a yanzu a ce Ali Nuhu ya yada shi, shiru ba shi ba labarinsa. Gaskiya wannan abun abun dubawa ne, ni a nawa tunanin. To amma da ke tunanin mutane da yawa ne, Ku abokai, me ko gani akan wannan lamarin? Ni dai gaskiya a nawa fahimtar ba kyauta Abubakar Sani ba, saboda idan ma Ali Nuhu ya zama wani abu, wani jigo a rayuwarsa, magana ta gaskiya da gudumawar Abubakar Sani daga ciki, saboda a lokacin suna kan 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 da 2 Epic da FKD. Mahmud Na Gudu, wannan Yakubu Muhammad shine mawaƙin Sani Danja, shi kuma Abubakar Sani shine mawaƙin Ali Nuhu. Kowa ya riga ya san wannan, amma yanzu haka shi Yakubu Muhammad kowa ya riga ya san a cikin jin daɗi, da ganin sa ka san ba mai wahala bane. Amma Abubakar Sani ne ka ganshi 1000 ma tsada, tsabar wahala ta yi kaka gida. To gaskiya.
Ko da ganin wannan bidiyo an yi ta yi masa tsokaci, mafi akasari na hantarar mai magana da cewa yana magana ne akan abin da bashi da ilimi a kai. Inda wasu ke bada hujja ko da Abubakar Sani ya yi wa Ali Nuhu waƙa a lokacin ma, ai ba kyauta ya yi masa ba, maganganu dai kala-kala. Jarumi Ali Nuhu shi ma ya kasa haƙuri sai da ya yi tsokaci kan wannan batu, inda ya ce, "Ka ji tsoron Allah don kar ka manta akwai hisabi, kuma Allah ba zai taɓa yafe maka haƙƙin wani ba." Ya ƙara rubuta, "Ni dai na baka da Allah, don sai da ni shekara 5 a masana'antar fim sannan Abubakar ya bayyana. Kuma kowa ya sanya kun Muhammad ne mawaƙi na a FKD." A zahirin gaskiya, kamar yadda ake faɗa, Muhammad Hassan ya yi magana ne akan abin da bashi da ilimi a kai. Domin ko a lokacin waƙoƙin Abubakar Sani a FKD ba su fa irga ba. In ka cire waƙar Sansani ma, bana jin da akwai wata waƙar Abubakar Sani a FKD da ta yi shura. Mafi yawan waƙoƙin fina-finan FKD Yakubu Muhammad ne ke yi kafin daga bisani Nazifi Asnanic ya zo, har abin ya gangaro kan Umar M. Sharif. Baya ga wannan, batun da ya na cewa Abubakar Sani yana shan wahala ko 1000 ba za ka saye shi ba, nan ma yawa Abubakar Sanin ƙarya. Domin ko da dai ba za a ce Abubakar Sani yana fantamawa kamar yadda Ali Nuhu da sauran mawaƙa da 'yan fim ɗin da ke tashe ke yi ba, aƙalla dai yana da rufin asirin shi da gidan shi da iyalin shi, ya kuma fi ƙarfin mafi yawan buƙatu na yau da kullum. A sanin da ne masa ban san yanzu ba har mota hawa gare shi. Kaga ku ba yadda za a ce masa yana shan wahala ko 1000 ba za a saye shi ba. Domin yanzu haka ko da Abubakar bai fiye yin waƙoƙin fina-finai da na albam ba, yana waƙoƙin siyasa. Ko a wannan siyasar ta Yahaya Bello, yana daga 'yan gaba-gaba a mawaƙan tafiyar. Da fatan Allah ya ƙara rufa mana asiri duniya da lahira. Daga shafin Abubakar Sanin ma dai ya yi wani rubutu da alamu ke nuna kamar martani ne game da wannan batu, ko kuma wani batun yake yi akai a shi. Tabbas idan girma ya zo ka riƙe girmanka, kada ka bari yara su tunzura ka kai ta shirme. Ni yanzu Abubakar Sani na girma kuma na gode wa Allah bani da ƙara'in rayuwa. Allah ya min komai duniya a matsayina na talaka, na kai matakin da na kai, sai dai na ce hamdan kasira, sai kuma fatan cikawa da imani. Allah mun gode maka, alhamdulillah. A ƙarshe ga wani saƙo daga 'yan uwa mazauna Saudiya kan wani bawan Allah da ya addabe su da yaudara da damfara ta hanyar bayyana cewa shi mace ce. Ya juye yana magana da muryar mata, ya ce mahaifinsa ba shi da lafiya, su taimaka masa. Wanda kuma ƙarya ne, sai ya samu wasu hotuna ya tutturo na asibiti da zai sa a tausaya masa. Sun yi bincike sun gano katon gardi ne yake muryar mata a wani gurin kuma ya je a namijin. Baya ga wannan damfara, suna zargin sa da tura mutane hotunan batsa da wasu lambobin daban. Domin a yadda mai korafin ta bayyana, yana amfani da lambobi sun fi 20, ga kaɗan daga ciki. Kana ga wasu daga akawun ɗin bankin da yake yaudarar da su.
Asirinsa ya fara tonuwa ne a wani bidiyo da ya wallafa yana cikin asibiti. Aka ga kafan namiji amma yana muryar mata. Ga kwafin bidiyon da ma sauran sautin muryoyin matan da yake yi don yaudarar mutane.
Ya ayyuka? Ina ta kiran numban ki kuma baya tafiya tun ɗazu. Gani kuma ina kusa da baban, to bari a yi bidiyo yanzu in nuna miki mama da baban da kowa da kowa.
Yawwa, assalamu alaikum warahmatullah. Ina wuni, ina gajiya, an wuni lafiya? Yawwa, baba da kika ce wai a mai bidiyo ɗin, gashi to yana bacci ne yanzu shi yasa. Gashi nan. Wannan kuma mama ce ga ta a zaune.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yawwa ga Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanka da dare. Da fatan kana lafiya, ya kake, ya ayyuka?
Assalamu alaikum. Yarona, ina kwana, ina gajiya? An tashi lafiya, ya ayyukan, ya ɗawainiya kuma? To madalla. Wallahi mahaifin nata ne kuma jiki ya ƙi daɗi. Muna asibiti. Yarona, idan Allah ya hore maka, don Allah ka taimaka. Ka taimaka mana don girman Allah. Don girman Allah yarona. Likitocin sun ɗan tambaye mu wani ɗan abu da safen nan. Don girman Allah yarona ka taimaka. Na gode, na gode.
Lafiya ƙalau, jiki alhamdulillah. Amma yanzu haka muna buƙatar ɗan wani taimako ne, ka gane? Likitocin can sun ɗan tambaye mu ɗan wani abu yanzu haka. So yanzu babu kuɗin a hannunmu. Shine na ce bari in ma magana don Allah, idan Allah ya hore ma, ka taimaka mana don girman Allah. Ka taimaka mana mu samu mu ba da. Ga mamana za ta ma magana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Baby, ya kake a gida, ya kowa da kowa, ya aikin? Baba fa Allah ya mai rasuwa fa. Jikin shi ya tashi kuma na kira numban ka, na kira numban ka baya tafiya. Shekaran jiya baba Allah ya mai rasuwa.
Da fatan Allah ya shirye shi in mai shiryuwa ne, in kuma ba mai shiryuwa ba ne, Allah ya ɗora masa duk masifar da yake jawo wa kansa ya kuma tona masa asiri.